Labaran barka da asuba.
To a cikin labaran za a ji cewa gwamnatin jihar Edo ta kafa wani kwamitin bincike akan kisa. Yan majalisar yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun yi Allah wadai da cire su daga cikin shirin gwamnatin tarayya. Kotu ta saki wasu 'yan IPOB su 12 bayan shafe shekara 4 a tsare. A ƙetare, mutane shida sun mutu bayan wani hatsarin jirgi mai saukar ungulu a kogin Hudson, New York na ƙasar Amurka. Tuni sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ma 13 ga watan Shawwal shekara 1446 bayan hijira tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da take kasancewa 11 ga watan Afrilu na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran na barka da asuba. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin tarayya tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Edo sun kafa kwamitin bincike kan kisan da aka yi wa matafiya 16 'yan jihar Kano a garin Uromi na jihar Edo. Gwamnan Monday Okpebholo ya bayyana haka ne a ranar Alhamis yayin wata ziyara da tawagar jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna Aminu Abdulsalam Gwarzo ta kai masa. Okpebholo ya yi nuni da cewa shugaba Tinubu ya damu matuƙa da al'amarin kuma ya jajirce wajen tabbatar da tsaron ƙasa. Gwarzo ya gode wa gwamnan bisa ziyarar ta'aziyar da ya kai jihar Kano tun da farko, sannan ya jaddada buƙatar yin gaskiya da adalci ga waɗanda al'amarin ya shafa, waɗanda suka fito daga ƙananan hukumomi biyar na jihar Kano.
Ta ita ko hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa NERC ta ci taron naira miliyan 628 a kan waɗansu kamfanonin raba wutar lantarki guda takwas saboda rashin bin ƙa'idar lissafin biyan kuɗin wuta da ba tantance ba. Kamfanonin dai da abin ya shafa sun haɗar da Kano, Abuja, sai Eko da Enugu da Ikeja da Jos da Kaduna da kuma kamfanin raba wutar lantarki na Yola. NERC din dai a cikin wata sanarwa da aka fita ranar Alhamis ta bayyana cewa tarar ta biyo bayan sake duba tsarin biyan kuɗin a tsakanin watan Yuli zuwa watan Satumba 2024, wanda ya nuna cewa kamfanonin da abin ya shafa sun gaza bin ƙa'idojin makamashi da hukumar ta NERC take fitarwa a kowane wata. A cewar hukumar da tarar tana wakiltar kaso 5 cikin 100 na kuɗaɗen a lokacin da al'amarin ya faru.
'Yan majalisar wakilai daga yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun yi Allah wadai da matakin jingine yankin daga cikin sabon shirin da gwamnatin tarayya ta samar da dala miliyan 530 na harkokin sarrafa amfanin gona SABS. A cikin wata sanarwa da Sanata Danjuma Goje jagoranta, wakilai daga jihohin Adamawa da Bauchi da Borno sai Gombe da Taraba da Yobe sun soki tsame jihohin nasu duk da cewa yankin yana da ɗimbin arzikin noma. Shirin SABS, wanda aka kaddamar a ranar 8 ga watan Afrilun 2025 a jihar Kaduna, ya hada da jihohi bakwai da kuma birnin tarayya Abuja, amma bai hada da arewa maso gabas ba. 'Yan majalisar dai na buƙatar a shigar da yankin cikin gaggawa domin tabbatar da adalci da daidaiton gaban ƙasa.
To yayin da 'yan majalisar na arewa maso gabas ke korafi akan rashin shigar da su cikin shirin SAPZ, yanzu haka ƙungiyar na mai rajin tabbatar da adalci da alkinta dukiyar al'umma ta SERAP ta bayar da wa'adin sa'o'i 48 ga gwamnatin tarayya da kuma hukumar kula da harkokin yaɗa labarai ta ƙasa NBC da su janye dokar da aka sanya wa sabuwar waƙar nan ta zanga-zanga ta Idris Abdulkarim mai suna Taiwa Papa. Ya cikin wata sanarwa da ta fitar a shafinta na X a ranar Alhamis, SERAP ta bayyana haramcin a matsayin cin zarafi da kuma tauye 'yancin faɗin albarkacin baki, tare da gargaɗi ga ɗaukacin wato gargaɗin ɗaukar matakin shari'a muddin dai ba soke umarnin ba a cikin wa'adin da aka kayyade. Idris Abdulkarim dai, wanda ya shahara waƙoƙinsa na zamantakewa da siyasa, ya daɗe yana amfani da waƙoƙin nasa wajen yin tsokaci akan harkokin mulki da cin hanci da rashawa da rashin adalci da kuma harkokin zamantakewa. Rahotanni sun bayyana cewa da sabuwar waƙar tasa tana sukar gwamnati mai ci akan matsalolin tattalin arziki da gazawar gwamnati. Masu suka dai sun bayyana matakin na NBC a matsayin wani yunkuri na rufe bakin mutane tare da murkushe 'yancin fasaha, kamar yadda ƙungiyar ta SERAP ta tsokaci a cikin sanarwarta.
A nan kuma gwamnatin tarayya ta yi hasashen za a fuskanci ruwan sama da ambaliya a jihohi 30 da babban birnin tarayya Abuja. Jihohin da ka iya fama da ambaliyar ruwa sun haɗar da Abia da Adamawa da Oka da Akwa Ibom, sai Anambra da Bauchi da Bayelsa da Benue da Borno, sai Cross River da Delta da Ebonyi da Edo da Gombe da Imo da Jigawa da Kebbi da kuma Kogi, sai Kwara da Lagos da Nasarawa da Niger da Ogun da Ondo da Osun da Oyo da Rivers da Sokoto, sai jihar Taraba da jihar Yobe da kuma jihar Zamfara da kuma babban birnin tarayya Abuja. Ministan albarkatun ruwa Joseph Otsep ya ce za a fuskanci ambaliyar ruwa a gabar teku da koguna a wasu sassan shiyoyi na yankin kudanci na ƙasar sakamakon tumbatsar ruwan teku, inda ya bayyana cewa garuruwa 1,249 a ƙananan hukumomi 176 a faɗin jihohi 30 da kuma babban birnin tarayya Abuja sun fada cikin yankunan da ka iya fama da ambaliyar ruwa a wannan shekarar, yayin da ƙarin garuruwa guda 2,187 a ƙananan hukumomi 293 ke fuskantar haɗarin ambaliya.
To wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ruwan sama da aka fuskanta kamar da bakin kwarya ya sanadin rushewar gidaje sama da guda 240 a sassa daban-daban na garin Kestu da ke Atuwa, ƙaramar hukumar Shanga da ke can jihar Kebbi. Da yake jajantawa waɗanda al'amarin ya shafa, gwamna Nasir Idris ya shawarci masu gidajen da abin ya shafa da su ɗauki al'amarin a matsayin kaddara daga Allah. Gwamna Nasir na jihar ta Kebbin, wanda ya samu wakilcin shugaban ƙaramar hukumar ta Shanga Alhaji Audu Dan Audu, ya bayyana cewa ruwan saman da aka fuskanta kamar da bakin kwarya ya lalata gidaje da dukiyoyi na miliyoyin naira. Ya kuma yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki ganin yadda ba samu asarar rayuka ba. Ya kuma yi kira a gare su mutanen da al'amarin ya shafa akan su yi haƙuri, kasancewar ba da jimawa ba gwamnatin jihar za ta miƙa musu tallafin rage raɗaɗi da ya haɗar da kayayyakin gini.
Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta ce an dakatar da ayyukan sufurin jiragen ƙasa akan hanyar Warri zuwa Itaɓe na wani ɗan lokaci. Hukuncin ya biyo bayan wata babbar matsala ta fasaha da ta faru a ranar 9 ga watan Afrilu. A cewar hukumar a cikin wata sanarwa a ranar Alhamis mai ɗauke da sahanin Henrietta Erigari, jami'ar hulɗar jama'a. Hukumar ta NRC ta ce matsalolin sun faru ne sakamakon wasu tangarɗa da suka shafi gazawar injin jirgin ƙasa. A cewar hukumar, dakatarwar da za ta ɗauki tsawon sa'o'i 72, inda za ta baiwa tawagar ƙwararru damar gudanar da cikakken bincike da warware duk wasu matsaloli da aka gano da kuma dawo da aiki mai aminci da kuma inganci.
To a ɓangaren shari'a, mai shari'a yin Oko na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya fatali da ƙarar da shugaban masu fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB Nnamdi Kanu ya shigar akan gwamnatin tarayya da yake neman diyar naira biliyan 50. A hukuncin da ya yanke dai, mai shari'a Oko ya kori ƙarar ne saboda rashin bin ƙa'idoji da suka kamata. Kanu dai da gwamnatin tarayya ba su halarci kotun ba da karan kansu. Mai shari'a Oko ya bayyana cewar da an ɗage shari'a har sau uku saboda rashin samun wakilci, inda a karo na ƙarshe lauyoyin gwamnatin tarayya suka halatta, amma kuma babu lauyan Nnamdi Kanu. Saboda haka ne alƙalin ya yanke hukuncin yin watsi da ƙarar. Kanu dai ya kai ƙarar gwamnatin tarayya bisa zargin toye masa haƙƙinsa, inda ya ƙara da cewar an tuso ƙeyarsa daga ƙasar Kenya aka dawo da shi Najeriya domin a gurfanar da shi a gaban shari'a.
Wata babbar kotun jihar Ebonyi ta saki wasu 'yan ƙungiyar masu fafatukar kafa ƙasar Biafra IPOB su 12 waɗanda aka kama a ranar 24 ga watan Mayu na shekarar 2021. A ranar Alhamis ne kotun ta wanke 'yan ƙungiyar ta IPOB bayan da gwamnatin jihar Ebonyi ta yin tuhumar da ake musu ta ƙarshe. Ifeanyi Ejiofor, lauyan 'yan ƙungiyar ta IPOB ne sanar da hakan a wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook. Lauyan ya ce kotun ta sallami mutane 12 daga cikin 'yan ƙungiyar ta IPOB su 36 da ake tsare da su tun a shekarar 2021.
To ƙarfe 6:09 a garin Adako da ke ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Katsina. Hakan take a ƙaramar hukumar birnin Kano da kewaye, yayin da agogon GMT da Ghana ko ke cewa ƙarfe 5 ne da minti 9 a dakace mu. Da labar mu da dawowa, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula, sannan za a iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda mutane shida da suka haɗu da ƙananan yara guda uku suka mutu bayan da wani jirgin sama mai saukar ungulu ɗauke da dangin 'yan yawon buɗe idanu ya faɗa cikin kogin Hudson da ke birnin New York a can ƙasar Amurka.
Iyalan mutanen biyar sun fito ne daga ƙasar Sifaniya, kuma mutum guda shida ne, wato kuma mutane guda shida ne ciki har da matukin jirgin, kamar yadda magajin garin birnin New York din Eric Adams ya shaida manema labarai a daren jiya. Dukkaninsu suna cikin jirgin mai saukar ungulu a lokacin da hatsarin ya faru. Kwamishinar 'yan sanda a birnin na New York mai suna Deseka Tex ta bayyana cewa ba za a bayyana sunayen waɗanda suka mutu ba har sai an sanar da iyalan nasu. Hotunan bidiyon al'amarin da ya faru da sun nuna jirgin mai saukar ungulu na faɗowa daga sama, sannan kuma ya fantsama cikin kogin Hudson. Yanzu haka dai ana kaddamar da bincike akan musabbabin hatsarin jirgin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wani lauya ɗan Najeriya kuma ma'aikacin kamfanin DSTV Festus Onifade ya janye karar da ya shigar akan kamfanin MultiChoice Nigeria da hukumar kula da gasa da kare haƙƙin mai siye ta tarayya. Idan za a yi tunawa da ya karar ta kalubalanci MultiChoice akan shirin ƙarin farashi a watan Fabrairu, yana mai cewa wa'adin kwanaki 8 ya saba wa sashi na 128 na dokar gasa ta tarayya da kariyar abokan hulɗa. To sai dai wani yanayi na daban, Onifade ya shigar da buƙatar dakatarwa a babbar kotun tarayya da ke Abuja a ranar 7 ga watan Afrilu.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon gaba ta Legia Warszawa ta yi rashin nasara da ci 3-0 a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wasan da suka fafata na gasar Europa a wato daren da ya gabata. Rahotanni sun tabbatar da cewar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ce ta mamaye wasan a karan farko kafin a tafi hutun rabin lokaci, yayin da aka ci gaba da fafatawa har aka dawo kuma aka karkare wasan.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau 11 ga watan Afrilun shekarar 1996 ne ƙasashen Afirka 43 suka rattaba hannu kan yarjejeniyar amfani da makamin nukiliya ta Afirka, kuma ta fara aiki a ranar 15 ga watan Yuli na shekarar 2009.
To madalla, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar gwamnatin jihar Edo ta kafa kwamitin bincike kan kisan Uromi. 'Yan majalisar yankin Arewa maso gabas sun yi Allah wadai da cire su daga shirin gwamnatin tarayya. Kotu ta saki 'yan ƙungiyar IPOB 12 bayan shafe shekaru 4 a tsare. Daga ƙetare kuwa, mutane shida sun mutu bayan wani hatsarin jirgi mai saukar ungulu a kogin Hudson da ke jihar New York na ƙasar Amurka.
Yau da gobe ke sa amari amarya, yau da gobe ke sa amari amarya, karin magana kenan a wannan rana ta Juma'a. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, ko Lawale Amoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.